Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 41.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun ji inda muka karanto muku labarai wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa kuma wanda muka tashi da su a safiyar yau. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bako ya riga da ya iso, wanda kuma yanzu za mu shiga sharhi.
Haka ne. To jama'a masu kallon mu, bakon namu ya zauna tare da mu da ku kai tsaye domin wato fara wannan sharhi na wasu daga cikin manyan labaran da muka karanto a wannan safiya, wanda kuma jaridunmu na wannan kasa suka ɗauka. Bakon namu yau shine Honorable Mansur Waziri Kwantagora, wanda yake dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Malam Umar, barkamu da safiya.
To madalla, kai ba bako ba ne yanzu.
Lallai dai.
A cikin shirye-shiryenmu na Kaftan TV.
Alhamdulillah.
To mu fara kallon wannan tirka-tirkar shugabancin jam'iyya da ake ta jam'iyyar APC mai mulki da ake ta kai gaba kwan gaba kwan baya akan yadda zaɓe za a shiga ko sasanci za a yi. Shi dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tuni ya ayyana gwaninsa kuma yana so a bi hanyar sasanci wajen kawo tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu, a yayin da kuma gwamnonin wato jihohin arewa ta tsakiya inda aka ajiye musu wannan kujera suke ƙoƙarin haɗuwa a yau domin watakila shawo kan tsohon gwamnan Nasarawa dai har ila yau Abdullahi Almakura ya watakila haƙura. Me yasa idanu suka koma kan Nasarawa kaɗai bayan ga tsohon gwamna daga jihar Benue, ga kuma waɗansu 'yan takara daga Niger da jihar Kwara?
To jama'a, assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya. Malam Umar, abin da yake faruwa a cikin jam'iyyar APC da kuma babban taro da za a yi na ƙasa, wato National Convention. Idan baka manta ba, kwanakin baya da muka zanta wasu batutuwa da suka shafi wannan al'amari, na iya faɗa maku cewa wannan taro kamar yadda ake ƙoƙarin ce za a yi shi 26 ga watan da ta gabata ba zai yi ba, domin mu a namu fahimta akwai abubuwa da muka sani idan za a shirya taro kowane iri ne, akwai tsare-tsare da kuma abubuwan da ya kamata a biyo inda doka suka tanada. To ita jam'iyyar APC a wannan lokacin bata tanadi waɗannan abubuwan ba, wanda yake idan kana bibiyan abubuwan za ka tabbatar da cewa lallai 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 in mutum ya ce taron ba zai yi a wannan lokaci ba, bai karya ba. To bayan wannan lokaci aka zo aka yi wani zama a fadan shugaban kasa inda aka haɗu da gwamnoni da kuma sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC.
Aka tattauna batutuwa da dama waɗanda suka shafi wannan taro da ake ƙoƙarin a yi. To, a wannan taro ne ake faɗa ma mutanen ƙasa da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC cewa mun ɗauki kujera kaza ta koma a yanki kaza, kujera kaza ta koma yanki kaza. Ma'ana a shugabancin jam'iyyar ƙasa, shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa ya dawo nan cikin arewa, shi kuma wanda zai ɗauki ragaman shugabancin ƙasa bayan shugaba Muhammadu Buhari ya ƙare ya zama daga kudu. To, waɗannan abubuwan dama dai in ba a yi waɗannan abubuwan ba, to ba za a ce za a iya yin convention ba, domin abubuwa ne waɗanda ake kira a jam'iyyance gentleman agreement. Dole ne sai an yi su kamin duk aje wasu abubuwa. Ba zai yi jam'iyya ta haɗa taro ko kuma a ce a tunkari zaɓe a kara ba, ba zai yi. Waɗannan abubuwa ɗin tsari ne a demokradiyyar Najeriya wanda yake cewa in wannan ya taɓa, wannan ya taɓa, saboda mutanen Najeriya muna da yare da dama, muna da yankuna da dama da aka fito. To, da abin da za ka yi dole ne za ka yi la'akari da waɗannan abubuwa ɗin saboda a samu daidaito a kuma samu maslaha.
Wasu na ganin matakin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka na ayyana mutum guda a cikin wannan takara, wasu na ganin cewa ya kawo cikas tun da ya fara wannan yunkuri ne tun kafin lokaci ya yi. Kana fahimtar haka?
Abinda dama zan zo a wurin shi maganan former gwamna na tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu da kuma tsohon gwamnan Nasarawa din kuma His Excellency Tanko Almakura. Idan ka duba kamin a zo inda ake a yanzu, wasu mutane suna ganin cewa fadan shugaban kasa da kuma sauran masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar APC suna da ra'ayin mutane guda biyu a ita karan kanta arewan ta tsakiya, North Central kenan. Ma'ana tsohon gwamnan Benue George Akume, shine minista na special duties kenan, da kuma shi Tanko Almakura din. To, abubuwa suna tafiya suna tafiya, sai kuma shi tsohon gwamnan Nasarawa din ya fito, shine Adamu Abdullahi, saboda shine ya jagoranci kwamitin sasancin 'ya'yan jam'iyya da aka dan babbata mare a congresses da aka yi. To, kila abinda ni na zo na fahimta, ya yi ayyukan da shi shugaban kasa da sauran shugabannin jam'iyya suka yaba da shi, domin ta jam'iyya ana son mutumin da zai zo ya kawo haɗin kai a ciki, mutumin da ya san menene matsalan da jam'iyyar take ciki, da zai iya haɗa 'ya'yan jam'iyya su tafi a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To, idan ka duba da kyau, kuskuren dai da nake ganin an samu a wurin shine dama idan aka ce abu na zaɓe ne kuma kowa zai iya fitowa ya nema, to ku shugabanni, ko kuma in ce kai shugaban ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki, bai dace a ce kun nuna kuna tare da wannan ɓangaren ba ku tare da wannan ɓangaren ba, domin nuna kana tare da wannan ɓangaren ba ka tare da wannan ɓangaren shi ke kawo matsalan samun sulhu. Domin idan aka duba a demokradiyya, babu abin da ya fi daɗi wurin zaɓen fidda shugabannin jam'iyya da kuma zaɓen fidda gwani na jam'iyya kamar sasanci, shine consensus, ya fi komi daɗi. Amma wannan sasanci din, yadda za a tunkare shi shine yake tabbatar da cewa an shirya yin sasanci ko ba shirya ba. To, kullum na faɗa wa mutane, sasanci bai yiwuwa idan ni a matsayina na shugaba na nuna ina tare da Fatima bana tare da Umar. Idan na kira ku na ce ku zo a yi sasanci, dole za ka tabbatar da ba maka adalci ba. To, idan babu ra'ayi, ban nuna ina tare da wani ba, na kira ku na ce ina so wani ya bari wani ya ɗauka, za ka dubi kamar na yi haka ne saboda dattako, saboda wasu abubuwa da ya kamata. To, idan har ka nuna cewa kana tare da wani baka tare da wani, sasanci zai yi wuya, domin kowa ɗan Najeriya ne, kowa ɗan wannan jam'iyya ne, kowa yana ganin cewa yana da irin rawan da zai iya takawa wurin kawo ma jam'iyya ɗin ci gaba da kuma haɗa 'ya'yan kayan 'ya'yan jam'iyya.
Akwai wani mataki da jam'iyyar PDP a baya ta riƙa ɗauka a irin wannan sasanci, in ta cewa ne kada ka nemi kujera kaza, sai ta ce ga wani kuma a madadin wancan. Akwai yiwuwar a yi haka a jam'iyyar APC?
Eh, akwai yiwuwa a yi haka, amma har kullum kada ka manta maganar da na fara faɗa maka ɗin nan shine sasanci yakan samu nasara ne idan kuka fahimci waɗanda za su yi sasancin nan ba su da wata ra'ayi da ta bayyana a fili.
Ko me za a iya baka, idan har ka gane mutum yana da ra'ayin wani bai da ra'ayinka ne, yanzu zuciyanka ba zai ji daɗi ba.
Eh, ba za ka Sosai.
Saboda kana duban kai dan Najeriya ne, ka cancanci ka nemi wannan kujeran, kai dan jam'iyya ne, ka cancanci ka nemi wannan kujeran. To menene zai sa a ce kai ba a ma son ka, sai wani ake so? To har ila yau dai abin da ni nake gani, inda an yi shiru ba a nuna inda aka karkata ba, to akwai hikimomi da za a fito da shi a ce to tunda abin kujeran an aje ta a North Central, arewa ta tsakiya, kuma ana so a kawo mutum daga jihar Nasarawa, to babu laifi. Jihar Nasarawa kowa ya sani tsofaffin gwamnoni guda biyu ne suke neman wannan kujera. To in aka duba da kila wa ya fara yin gwamnan a jihar, sannan wane ne ake gani yana da kuzarin sanin menene ita siyasan, menene ita jam'iyyan, menene mutanen ƙasa, menene za a iya kawowa. To a waɗannan abubuwa ɗin aka zo aka ce a Your Excellency a Tanko Almakura, ka yi haƙuri, wannan ko babu komi a siyasance a matakin jiha mai gidanka ne, bai dace a ce kuna neman abu tare da shi kaza kaza. Aka kawo mashi hujjoji, ya fi ka daɗewa a siyasan nan, muna kyautata zaton a kawo hujjoji da zuciyarsa ba zai yi abun nan ba. To ina ganin da an yi waɗannan hikimomin ba za a samu wani damuwa ba wurin wannan sasanci din. To amma wannan abu da ya bayyana cewa ana tare da wannan ba tare da wannan kuskure ne, kuma muna kira ga shugabannin jam'iyya da kuma shugabanni masu riko, ba a wannan matakin da ake ba, duk a matakai na gaba, in har kana da zuciyan tunanin son ka sasanta masu neman mukamai, to kada ka bayyana naka ra'ayi na kana tare da wani baka tare da wani a fili. Wannan shine.
Mu duba maganar waɗannan mutane da ake zargin suna aikawa Boko Haram kuɗi, wanda za a iya cewa gwamnatin tarayya ta sa aka kama su, wanda har jiya matansu suka fito suka yi zanga-zanga na cewar a saka musu mazajensu ko kuma a gurfanar da su a gaban kotu. Ya kake kallon wannan?
To waɗannan iyalan waɗanda ke tsare da 'yan uwansu da abokansu sun fi gwamnati gaskiya. Abin da ya sa na ce miki sun fi gwamnati gaskiya, ai dokar Najeriya a bayyane yake, ko ba ka yake ba? Dokar Najeriya ne ta ce duk wanda kake zargi da wani laifi, to ana kadda an doka ya kaddara cewa ba aikata wannan laifin ba, sai ka gurfanar da shi a gaban kotu, kotun da ta cancanta ta saurari wannan karan, kotun da za ta iya duban abin da ya gabata a gabanta na shaidu da na tabbaci, ta yanke hukunci. To anan ne zaka kira wannan da kake zargi a matsayin mai laifi. Idan ba a yi haka ba, to yana nan a matsayinsa na wanda kake tuhuma. Shi ko wanda kake tuhuma a dokar Najeriya akwai iyakacin lokacin da da za ka iya tsare shi.
za ka tsare
Akwai iyakacin lokacin da in ya wuce wannan, yana da dama da zai yi karan ita hukuma na cewa ta tsare shi ba a bisa ka'idan da dokar Najeriya ya bayar ba. To idan za a yi haka, na waɗannan mutane da ke kururuwan cewa a saki yan uwansu ko kuma a kai su kotu a yanke masu hukunci, sun fi gwamnati, sun fi hukumomin Najeriya gaskiya. Duk wanda kake tuhuma a Najeriya, ya kamata ne ka tabbatar da ka kai shi kotu. Idan ka kai shi kotu, kotu ta saurari kara, in ma baka gama binciken shi bane, akwai abin da ake kira a kai mutum a remand, ai ko ba haka yake ba? To in ka kai mutum a remand, yana awaiting trial kenan a turanci. Za a yi ta ita mai zargin ka, ita hukuma da ke zargin ka, za a je ta ta bincike binciken abubuwan da za ta tattara, wanda za ta gurfa, za ta gabatar da shi a gaban kotu da zai bata tabbacin cewa an hukunta ka da wannan laifi din. To idan aka kai ka kotu, kotu ta ce to karan da muke saurare na su wani da wani mun ɗaga shi zuwa rana kaza, babu wani ɗan uwanka da zai zo ya ce yana korafi, saboda an san cewa kotu aka kai ka, ko daga kotu kuma an kai ka gidan yari a matsayin a ajiye ka na wanda ake binciken ka har zuwa ranar da za a tabbatar da an ka aikata wannan laifi ko baka aikata wannan laifi ba. To mafi yawancin su ma kila, ni ban sani ba, amma in kika bibiya zaki je ki cin masu ne, kila suna wurin DSS ne, ko suna wurin yan sanda, ko suna wurin dai da bai kamata a ce mutum yana tsare ba a matsayin shi na wanda ake tuhuma.
Suna maganan shekara guda kenan ma ana
Wannan a dokan Najeriya, a abinda ni na sani, na karanta, na gani, zalunci ne, zalunci ne. Me yasa na kira shi zalunci? Ba a yi abubuwan da dokan ya tanada ba. Ba za ka taɓa tsare mutum ya wuce ka'idan da dokan Najeriya ya bayar ba. Ai da wayanda ke tsare da mutane da wayanda aka tsare, dukansu 'yan Najeriya ne. Kuma dokan Najeriya ne ya ce kowa a cikin Najeriya to yana ƙarƙashin wannan Sashi ne na wannan dokar Najeriya. To babu wanda ya kamata ya zo saman wannan sashi, sai dai ƙarƙashin wannan sashi.
Ba ka ganin shekara gudan ana ta kan bincike ne da
Shi ne nake faɗa maki, Malama Fatima, ba wai ina goyon bayan su ba ne. Muna magana ne na dokan Najeriya. A matsayina na ɗan Najeriya, a matsayin su na 'yan Najeriya, a matsayin hukuma da ke aiki a ƙarƙashin me yake da suna kundin tsarin Najeriya. To su yanzu hukumomin Najeriya da ke tsare da waɗannan mutane kawo yanzu ya kamata ne su fito su gaya ma mutanen Najeriya, don waɗannan mutane ba wai me yake da suna wasu 'yan tsirarun mutane suka yi ma laifi ba. In an kama su da wannan laifi, mu suka yi ma laifi, mutanen Najeriya gabaki ɗaya. Domin idan laifin da ake zargin su da shi ya tabbata sun aikata shi, sun zalunce mu, sun kuma zalunci ƙasar Najeriya. To abin da muke nuna mana shugabannin Najeriya da kuma hukumomi masu tabbatar da hukunci shine duk wanda ake zargi, ba waɗannan mutanen kawai ba, don akwai ire-iren waɗannan matsaloli da dama wurare daban-daban, duk wanda ake zargi a yi ƙoƙari a gurfanar da shi a gaban kotu. Idan aka gurfanar da shi a gaban kotu, a kuma tabbatar da an kawo abubuwa, hujjoji kwarara wanda za su tabbatar da wannan mutumin zargin da ake mashi ya aikata wannan laifi, a kuma hukunta shi daidai da dokan Najeriya abin da ta ce ma wanda ya aikata wannan laifi. Ni ina tare da duk wanda ya laifi, kowane irin laifi ne, a hukunta shi a daidai tsarin da dokar Najeriya zo da shi.
Haka ne.
Amma honorable, ita wannan ƙungiya, ita wannan harka ta canji ta CD menene DBC tana da Tana da manyan wato masu attajirai, kuma hada-hadar kuɗi ake wanda za ka iya kiransu a matsayin ƙananan bankuna, kuma tana da ƙungiya wacce take mai ƙarfi.
DDC.
Ba matsala ba ce kuwa koyaushe a riƙa ganin iyalan waɗannan mutane ne kaɗai suke yin sintiri akan tituna suna zanga-zanga, zanga-zanga ma a gidan a fadan mai martaba Sarkin Kano wanda ake ganin ba wajen siyasa ba ne da sauransu.
Na gidan gwamnati.
Ita wannan ƙungiya ko me ake tunanin ya hana ta shigowa ta yi fafutukan neman 'yanci ga 'ya'yanta?
Wannan maganan naka yana da muhimmanci, wannan tambayar naka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan ka duba mu mutanenmu na arewa, maganan ba ta daɗi amma ita ce gaskiya, muna da sakaci a wurin bin haƙƙi namu. Mafi yawancin mutanen da ke wannan canji, kuma mafi yawancin mutanen da ke shugabantan wannan rukuni na canji, dukansu Hausawa ne.
Yawanci gaskiya.
Idan da ba malam Bahaushe ba ne, da yanzu ka ji shugabannin wannan masana'anta sun ɗauki matakin da ya dace akan 'ya'yan ƙungiyansu da ke tsare. Matakin da ya dace kuwa shine za su bi ƙa'ida su samu su iske shugabanni mahukunta. Ba fa mun zo ba ne don a sallami waɗanda ake zargi, a mun zo ne a matsayinmu na ƙungiya. Na farko ma muna so a ba mu takaddan tuhume-tuhumen da ake yi masu. Sannan na biyu, muna so mu san menene yasa ake tsare da mutanenmu ba a bisa ka'idar dokar Najeriya ba. Sannan na uku, su jajirce wurin tabbatar da an yi masu adalci. Inda aka kama su da laifi, a hukunta su. Abinda ake zargin su da shi, idan babu shi, a wanke su. Wannan shi ne abin da muka sani da ƙungiya da 'ya'yan ƙungiya da kuma shugabancin ƙungiya. To wannan muna samun waɗannan naƙasu a ƙungiyoyi da dama, musamman aka ce maka abin da ya shafi arewacin Najeriya. Shi sa ka ji na ce kada a ga kamar ina magana a bisa ɓangaranci ko aƙida, magana ce ta gaskiya muke yi a nan. To yana da kyau su shugabannin wannan masana'anta na canji su jajirce wurin ganin cewa an tabbatar da an yi ma waɗannan 'ya'ya nasu da ake zargi adalci. Adalcin nan kuwa shine duk inda aka tabbatar da laifi a kansu, to a hukunta su daidai da dokar Najeriya. Idan ba tabbatar da laifi a kansu ba, kotu da hukumomi su fito su wanke su a bisa zargin da ake yi masu. Ai na faɗa maka, duk wanda kake zargi da aikata laifi, dokan Najeriya ne ya ce kamar bai aikata wannan laifi ba ne idan ba a samu furici na kotu da ta cancanta ta saurari wannan kara, ta kuma samu hujjoji gamsassu waɗanda babu wani rudani a ciki, ta yanke hukunci a kai ba. To idan ba haka ba, waɗannan mutane a matsayin wayanda ake zargi ne, kuma a matsayin wayanda ma ba su aikata laifin ba ne, sai idan su sun furta da kansu, eh, mun aikata laifin da ake zargin mu, ko kuma kotu ta kama su da laifin Aikata laifin da ake zargin su da shi.
Haka ne.
Wannan shine dokar Najeriya.
Wannan zanga-zanga da mata suke yi ɗin nan ko ba ihu ne bayan hari ba, idan aka yi la'akari da cewa su ne mafi yawan masu ba da ƙuri'u wajen zaɓo shugabannin ma da yanzu ake so sai an zaɓe su ne su kuma su zaɓo ministoci ko kwamishinoni. Me zai hana matan nan su yi amfani da yawansu da tasirinsu a wajen zaɓuka su sauya fasalin zaɓen Najeriya, su riƙa a riƙa ganin mata a gwamnoni, a riƙa ganin mata a cikin manyan mukamai na sanatoci da sauransu? Har ma ita ministan mata ta shiga cikin wannan rububi tana caccakar majalisa akan wannan. Shin ya ka kalli ma zanga-zangar da kuma makomar abin ma baki?
To, zanga-zangan da mata suke yi akan su samu kaso 10 ko kaso 9 na cikin mukamai da gwamnati za ta baya a ƙarƙashin mulkin demokradiyya, bai kamata su ce dole-dole ga daidai adadin da muke so a ba mu na ɓangaren zartarwa ko ɓangaren gudanar da wasu harkoki ba. Su yi yunƙuri na son cewa duk abin da ya zo a gwamnatance a yi wa mata adalci. Ni abin da na duba a mu'amalan jagoranci kowane iri ne, ni in ka bar ni, ya kamata ne a fi inganta rayuwar mata bisa ga kowa, domin mata mun sani addini ya bayyana mana yadda suke, suna da rauni. Mace kuma a kowane ɓangare na gudanarwa ko mulki, kowane irin abu ne, to ya kamata ka bata wuri ko kuma ka bata fifikon da za ta samu natsuwa, ta samu wadatuwa da inda take nan, ta iya aiwatar da abubuwan da kake so ta aiwatar. Idan ka duba, mata suke kawo ƙuri'u mafi rinjaye da matasa. Shi yasa za ka ga yanzu in an shiga ƙauyuka ana kiran a zo a zaɓe, a zo a zaɓe, sai ka ji mata suna cewa in ma mun zo mun yi zaɓen, me ake bamu? Suna da gaskiya, domin shugabanci ɗin, alfanun shugabanci ɗin bai isarwa gare su yadda ya kamata ya isa a gare su. To wannan kururuwa da mata suke yi suna da gaskiya, kuma ina tare da su, amma kada su iyakance abin da suke so, su nuna ma in so samu ne komi ma duk abin da za a yi a ce mace tana ciki.
Amma cewa ciwon ya mace na ya mace ne da Bahaushe ke faɗa, ka yadda da wannan karin magana muddin aka yi, musamman aka yi la'akari da yadda matan suke ƙin jefa ƙuri'a ga mata 'yan uwansu? Wannan yana nuna cewa ba daga wajensu ba ne ko suka yi kirari suka daɓa wa kansu wuƙa a lokutan zaɓe ɗin.
Wato idan ka duba, ni abin da na zo nake la'akari a maganan zaɓe da kuma mata, mu yi haƙuri, ko a auratayya ka koma ka gani, idan Allah ya sa kana da zuri'a da mace, to mutumin da ya fi cancanta a duniya ka gina na farko su ne iyayenka. Idan ka tashi daga iyayenka, to sai ka gina ita wannan matan naka da kake da zuri'a tare da ita, domin duk lokacin da Allah ya sa ka bar duniya, babu wani wanda zai kawo ma wannan matan naka ɗoki ga abin da kuka haifa in ba ita ba. To kaga kenan muka koma a maganar shugabanci, taimakon mace kamar taimakon al'umma ne gabaki ɗaya. Kuma sama ma mace gurbi wanda za ta samu natsuwa, ta iya jin ƙarfin yin taimako, in dai ba an samu matsala ba na shaidan a zuciya, to kamar ka taimaki al'umma ne gabaki ɗaya. In ka koma a al'umma, za ka je ka ji ana cewa duk wanda ya ilmantar da mace ya ilmantar da al'umma. To mace da kake gani tana da wasu ni'imomi da Allah ya yi masu, wanda yake cewa ba don aikin shaidan da ke shiga zukatanmu da nasu ba, al'umma da sun fi nan samun ci gaba. Domin idan gwamnati ta dubi ɓangaren mata, baka jin shine in mutum zai zo ba da tallafi sai ka ji an ce ya yi ƙoƙari ya nema ma mata sana'a, ƙananan sana'a. Idan aka nema wa mata ƙananan sana'o'i, mu mazajenmu musamman waɗanda ba su ma san menene ci da shan ɗiyansu ba suna nan da yawa. Za ka je ka cimma mace tana kulle kulle, tana kama kama dai ta rufa ma waɗannan ɗiyan nata asiri. To duka yana cikin abubuwan da gwamnati ya kamata ta duba. Idan gwamnati ta taimaki mace, mu mazajen ma wani sa'ilin da wanda ya san haƙƙin ɗiya da mata ɗin da wanda bai sani ba, in aka taimaki mata ta hanyar da ya kamata, zaka ga al'umma sun samu walwala, kaga an samu ci gaba. Idan ka duba a kan titi nan cikin garin Abuja, da wuya ka ga namiji tare da ɗiyansa guda huɗu.
Yana yawo yana bara don ya samu abin da za su ci abinci, amma mace fa? To wannan shine misalan da muke bayarwa a gwamnati da mahukunta su yi ƙoƙari su inganta rayuwar mata, su kuma fitar masu da abubuwan da zai taimake su su samu natsuwa, su kuma samu wadatuwa a wurin gudanar da harkokin yau da kullum, saboda yin haka kamar taimakon baya ne, shi ko taimakon baya taimakon al'umma ne.
Honorable, mun so mu dan duba wasu labarai da suka fi haka, amma saboda lokaci ina ga akwai magana Abba Kyari da idan lokaci ya bamu watakila kafin mu fara daga waya za mu iya dubawa. Idan kuma an fara kiran akan lokaci to sai mu
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biyo da mu, kun ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku. Amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima. To kafin a fara kiran, kamar yadda aka saba, Yau an ma fara kiran yau, sai a kira sannan kuma a faɗi suna da inda ake kira, kuma a bada wannan gudunmawa ɗin a taƙaice saboda bawa sauran mutane dama da za mu iya ɗaga wayoyi da yawa kafin wato ƙurewar lokaci.
Ko in ce an fara kiran.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, kai da Fatima, barkanku da safiya.
To Malam Awal a faɗaɗa daga Zaria.
Eh, ƙwarai haka yake, ƙwarai kwa.
Barka da shigo.
Kwantagora, amini na, ina mai barka da safiya.
To Masha Allah.
barka dai.
Ƙwarai na ji sharhi, yayi sharhi ƙwarai, matashi ne wanda yake burge ni, musamman ni matashi. In na gan shi yana burge ni saboda matashi ne wanda in Allah ya so da muna ne kyakkyawan zaton insha Allah in ya samu dama zai abin da ya kamata.
Allah ya bashi, Allah ya bashi.
Masu tsage gaskiya, kaga wannan ba matashi, dattijo ma ya kamata mu kira shi, saboda idan matashi ya zama mai magana da ya kamata to dattijo ne. Malam Nasiru, muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka.
Eh, Malam Mansur, eh.
Allah ya sa kan tsaya kan gaskiya, duk abin da ya kamata a faɗi gaskiya a yi bakin gwargwadon fahimta. To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kirawa daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
To a gurguje zan kalli magana APC.
Na'am.
Wato Malam Umar, na sha faɗi a can baya. APC wannan ƙungiya na gaya maka ba za su zauna lafiya ba.
A jam'iyya ne.
Karfata san kai haka za su kai har jam'iyyar ta wargaje. Saboda irce rage jam'iyyar ta rushe ta wargaje. Saboda ai ka zo na zo ne, haɗuwa aka yi akan buƙata, to bukatan ta samu, yanzu kowa ya koma gidansu. Shine gaskiyar magana. Mu mun yi APC tsakaninmu da Allah, mun musu kyakkyawan zato, mun zaɓe su, amma dama ashe mulki suke nema, to sun yi mulkin. Saboda haka su ƙara gaba, yanzu ba ma su. Sun yi mana ba daidai ba. APC ta zalunci 'yan Najeriya, ta yaudari 'yan Najeriya, ta dukkan alkawarin da jam'iyyar APC ke alkawari, Malam Umar, ko ɗaya ko ɗaya ga bako na ɗan jam'iyyar ne, tsakanina da Allah bar cika ko ɗaya ba. Saboda haka yadda suka yi mana rubdugun wahala yanzu muke ji a jikin mu, sun wa za mu yi musu rubdugun ƙuri'a mu kai su kasa mu kayar da su. Jam'iyya na ne na yi ta, amma na
To a faɗaɗa ana kuɗin goro akan abin da ya shafi wannan, a ce babu alkawari ko guda da duk aikace-aikacen da za a ce.
zai sa Malam Umar, bari in na sauka, ai kai ɗan jarida ne mai bibiya. Don Allah sai ka gaya mun, ni ɗan Najeriya abin da da ina shan wahala ne yanzu APC ta zawo nake jin daɗi. Ko wallahi in ka faɗa mun zan ma kyakkyawan da to zan sarai sauran 'yan Najeriya suna jin ka. In na sauka don Allah sai ka ce da a fara da ai kana shan wahala abu kaza, amma yanzu zuwa APC ka kuma yanzu kana jin daɗi.
Ka gani ma zan ji daɗi, sauran 'yan Najeriya za su ce je ka kai mutumin kayi adalci. Kuma a gurguje, abin da ya sa na gaya maka haka, yaushe ne za a ce mutum ya fito, wani kuma yana ai karfa karfa a cewa wani ake so, kamar yadda bako ne ya faɗa. Bai yi wa za mu shiru in nuna ina goyon bayan wannan. Irin matsalar da ya faru kenan a Kano, irin matsalar da yake faruwa kenan a sauran jihohi. Shi sa ne ɗauka da niyyar ba za su zauna lafiya ba. Bare ma da Ibrahim Shekarau sun je kotu, kotu ta ba ta nasara wurin wata 2 ba a ba su ɗan takarar certificate ba, amma ɓarin gwamna yana zuwa kotu ya samu sa'a na lokaci ɗaya aka ɗauki certificate aka bashi. Yau shi wancan ɓangaren za su gane cewa wannan jam'iyya ne na adalci. Duk abubuwan da yake faruwa kenan, san kai da san sai wanda yake so zai yi, kuma jam'iyya ba za ta tabbata haka ba. Jam'iyya kana ita san ranka ne in tunawa. Mu dubi kundin tsarin mulkin jam'iyya, mu ke wanda ya gina jam'iyyar, mu ci gaba da al'umma, mu tafiyar da ƙasa, a tafiyar da al'umma ƙasa da za su samu salama shine, amma ba san ka ko sona ba.
Muna
Ta rubu gwamnoni suna da nasa aƙida, shugaban kasa wasu suna da fara shugaban kasa suna da nasa aƙida, wani ma jagora yana nan a Lagos yana da nasa aƙida. Saboda haka muna nan APC za su ɗanɗana kuɗinsu a wurin mutanen Najeriya yadda mu yanzu muke ɗanɗana kuɗin mu wanda ba ma jin daɗin mulkin su. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen APC, ya kawo mana jam'iyyar ta tausayin 'yan Najeriya.
To, Muna godiya a faɗaɗa.
Mutanen Najeriya. Da fatan za ku tashi lafiya.
To, madalla.
Abbas a fara daga birnin Zaria, na gode. Kuma da ƙarshe da Allah ya haƙuri Malam Umar. Ina roƙon Malam Umar, ina roƙon Malam Nasiru Kwantagora. Za a karɓe ni, na bar APC, na bar da na bar, za a karɓe ni a PDP. Ina gayyatar shi a Zaria ranar 14 ga wannan watan, za a yi bikin gangamin karɓar Awwal Abbas a fara a birnin Zaria a PDP. Ina gayyatar shi. In ba haka ba to ya zo ya kawo gudunmuwar shi. Da fatan za ku tashi lafiya.
To Mala Awal a faɗaɗa, wannan ra'ayoyinka ne baki ɗaya ka faɗa, wanda dai za mu iya cewa mun ji kuma mun gode bisa ga wannan wato guduma, amma dai ra'ayoyinka ne, kuma wannan gayyata da kai wa honorable wannan tsakaninku ne insha Allah. To ga wani kiran kuma yana shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar.
Eh na.
Haruna Aliyu ne.
Alhaji Haruna Aliyu ne, barka da shigowa.
Ah, masha Allah, ina yi wa babban bako maraba da zuwa.
To madalla, madalla.
Kuma shi wancan bazazzagin da ya so kabarin dan bashi amsa ƙwaya ɗaya, APC ta kawo ƙarshen tashin mai a masallaci da kuma wuraren taro. Wannan shi ne abu ƙwaya ɗaya da ya ce ban taɓa kawowa ba.
Yawwa.
To ni ba na goyon bayan ta, amma dai wannan ta kawo. Da aka kyautar da ya ce zai bayar ya baka.
Yawa.
A wato ni abin da zan ɗan yi a tsokaci akai shine mutane ya kamata su fahimta cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce ta haɗaka, jam'iyya ce ta haɗa jam'iyyu da yawa, aka yi zama kafin aka fata. Da haka duk abin da za ta yi ko menene shi, dole sai ta irin wannan zama ɗin. So abu ne da aka ƙirƙire ta da shi, so da haka dole ta ci gaba da irin wannan zama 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 ɗin, tunda jam'iyya ce ta haɗu ta sulhu. To dole ne duk abin da za ta yi, ko na shugabanci ko na menene, dole ne sai ta yi irin wannan zaman sulhun domin ta kawo kanta mafita. Ba kamar sauran jam'iyyu ba ne da aka kafa su rana ɗaya kai ta kamfen ba, a'a, ita jam'iyya ce da kawo nan, kawo can, kawo can aka haɗa ta. So ya kamata mutane su fahimci duk abubuwan da APC take ɗin nan tana yin su ne akan abin da aka kafa ta akan tun farko. Wannan shine abin da na so mutane su fahimta game da APC. Abu na gaba shine batun mata. Ni da shawarar da zan biyo mata shine maimakon su tsaya suna ta jijira kamar da aka faɗa, gaskiya sun fi kowa ba da kuri'a a zaɓe. To me zai hana mata su zauna su da jam'iyya tasu ta kansu wanda za su riƙa tsaye da ƴan uwansu mata a ciki, sai su zaɓe su? Kaga wannan shine musu hanya mafi sauƙi yadda za su samu shiga cikin gwamnati. Amma in suka tsaya cewa wai sai jam'iyyar da maza suka kafa, wallahi mazan nan manyan kuraye ne, ba za su ba su dama ba. Amma yau akwai jam'iyya da mata suka kafa ta ta kansu, ba wanda ya isa ya hana su. Za su shiga cikinta, za su tsaye da wanda suke so, kuma su ne da ƙuri'a, za su zaɓi wanda suke so, kuma dole je wajen zaɓe.
Kuma kana ganin zai iya yiwuwa a yi haka? Malam Haruna.
Na'am.
Kana ganin zai iya yiwuwa a kafa jam'iyyar mata zalla?
Ko ba zai yiwu ba, amma dai zama cewa mafiya rinjayen mata ne su suka kafa ta, su suka ɗau nauyinta, suka sponsor ɗin jam'iyyar, suka kafa ta. Su kaga su suke da control ɗinta, su za su iya determining waye zai tsaya kuma waye ba zai tsaya ba.
Haka ne, haka ne.
Yawwa, a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan. To yawa, da fatan Awal a faɗaɗa dai kaji wannan amsa da aka bayar, kuma za ka miƙo wannan kyauta cikin gaggawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'umar, barka da aiki.
Barka dai.
Sunana Muhammad Bello daga Zamfara.
To Malam Muhammad, kwana biyu.
Wallahi Malam Umar, ya aiki a kwana biyu?
To alhamdulillah, da fatan dai lafiya ko?
Wallahi Malam Umar, na koma aiki shi yasa ka dama na samu hutu ne kwanakin baya, yanzu na koma shi yasa.
Allah sarki, Allah sarki, to madalla. Eh, to barka da shigowa cikin shirin. Muna jin ka.
Malam Umar, ni zan yi magana ne kan abu ɗaya ma zuwa biyu, ba da yawa haka ba, saboda ba wasu na masu wasu masu dan ba da gudunmawarsu.
Eh, haka ne, haka ne.
Zan yi magana ne kan shugabancin jam'iyyar APC wanda wai aka ce Buhari ya goyi bayan wani wai Abdullahi, tsohon gwamnan jihar abin da Nasarawa.
Eh, haka ne.
To ni gani na kai yanzu jam'iyyar shin ta tsohi ce ko dai mu matasa ana iya ba mu dama mu ma mu shigo mu dan taka wata rawa, ko dai su wasu ne? To tunda yanzu Malam Umar dan shekara 90 ya ɗauko dan shekara 80 ya bashi, mutumin da bai iya hawan mambari, Malam Umar, ya tsaya ya awa 3 ya ba yana magana. Tunda ni yanzu Malam Umar ko speaker ne yi magana, wallahi na iman da murya tana iya kaiwa inda murya shi ba ta iya kaiwa.
Haka ne.
To yanzu Malam Umar, a ce wai irin wanga Malam Umar shi za a ba shugabancin jam'iyya, Malam Umar, a ce wai za a je kamfe da shi wai jiha 36 a zagaye Najeriya da shi, Malam Umar, mutumin da ko zaman mota ya yi yau sai ya samu ƙwayoyi ya sha kwana sai ya yi, Malam Umar. Shin don me abba a ba mai jini cikin jiki ne wanda ka yawa?
Kamar wane ne kenan kake ganin ya dace a karkata ga shugabancin
Malam Umar, suna da yawa waɗanda ya dace, suna da yawa waɗanda ya dace wallahi a ba mulkin jam'iyya abin APC Najeriya. Ko Almakura aka ba, Almakura ai yayi shi karhin jiki wanga. Malam Umar, ga mutumin da ya shekara kusan 5 ko 3 yana farfaganda, yana neman jama'a cewa yana son ya takara. Malam Umar, sai dare guda wai a zaɓo wani from nowhere wanda bai ma da ra'ayi da abin nan, a ce wai zo kai maka ra'ayi, zo tsaya takara. In siyasa aka yi sai a ce a wani zo tsaya takara, a ko kun yadda, kamar yadda abin ga ya jawabi a bako ya jawabi ya ce a sai a kira ko ɓangare, to ku ga wanda muka so, ga abin da ra'ayin mu, me kuka gani, ya dace ko bai dace ba? To amma Umar, a ce kawai a'a wai mutum ne wai an ɗauko shi an ce muku ranar kawai an ɗauko shi, shi wane ne? Ko kuma su wayan abin ya shaɗa shi? To Allah dai sauke, Malam Umar.
To amin, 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 Malam Muhammad. Muna godiya ƙwarai da gaske. To madalla, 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 Allah ya ba da. Thank you, mun gode. To ga shawarwari dai da Tafiya.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da wannan shirin ku.
Yawa, barka dai.
Sunana Abubakar Ibrahim kuma daga Jigawa State.
To Malam Abubakar daga Jigawa, barka da shigowa.
Ina ganin wannan shirin naku yanzu kuma na ga ya dace na kira ku dan na ni wata tattauna abubuwa a ciki duk gaba ɗaya yanzu na fara ganin shirin naku.
To muna godiya sosai.
Game da masu magana akan APC, kamar nake gani a yanzu, shi nace bari kira ni man ce wani abu a kai. Duk wanda ya kawo wani abu a cikin jami'ar APC, ai muna ganin sa ne kan cikin abu.
Yawa, kaɗan rage ƙaran akwatin talabijin ɗin, muryar tana ɗan sake.
Gaskiya ne. To jam'iyyar APC dai ta kawo alkhairi a ciki, kuma kamar yadda ake magana akan Janar Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari mutum kirki ne sosai.
To za ka ɗan rage dai ko ka ɗan yi nesa da TV ɗin, ka yi nesa da talabijin ɗin naka, eh, muryar tana ɗan sake dawo. Yawwa, yawwa, to bismillah.
Okay.
Bismillah.
To alhamdulillah. Da wani ke cewa irin alkhairin da jam'iyyar APC ta kawo na irin hana yaki da ake yi da kuma tashin ba mai a masallatai da kuma abubuwan alkhairi da yake a yanzu. Kamar ka duba sabogin irin Zamfara, Sokoto da Kebbi. Duk mutumin da yake yawo a Najeriya ai ya san jam'iyyar APC ta kawo abun alkhairi kuma ta abun alkhairi sosai kamar yadda yake.
Bismillah, bismillah, ci gaba, ci gaba.
Yawa.
Eh, ci gaba kawai, kar ka tsaya, ai muna jin ka, muna tare da
Duba da yanayin yadda nake gani da kuma wannan shirin naku a yanzu, nace ya kamata ne ma na yi magana a kai na ci wani abu abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Mu dai yan jam'iyyar APC ne, kuma ba mu yi jimawa a cikin jam'iyyar APC ba, jam'iyyar PDP muka bari muka shigo jam'iyyar APC. Kuma ganin alfanun hakan ne da kuma abubuwan alkhairi jam'iyyar APC take yi ya sa muka shigo cikin ta.
To watakila kai ma za ka iya amsawa a faɗaɗa Watakila alkawari ɗaya da jam'iyyar APC ta cika daga hawanta zuwa yanzu kusan shekara 8.
Eh, akwai alkawarin da zan iya faɗa ko faɗa mai abubuwan da alkhairin da jam'iyyar APC din ta cika.
Eh, guda ɗaya kawai saboda ƙarancin lokaci, mu ba kuma waɗansu dama su.
To alhamdulillah, a fada zada zai iya zuwa kamar daga nan zuwa Maiduguri misali, da yana zuwa Borno yana bin hanyoyin Borno, a zai ga irin alkawarin da APC ta kai daga ci, tun da ta mana alkawarin kan cewar a Borno za a samu zaman lafiya, bari an samu zaman lafiya. Kamar a baya idan a koma baya za ga Maiduguri ba a zaman lafiya, ana ta yaƙi da wasu abubuwa. To kuma kaga Borno lafiya muke zaune yanzu haka, ba yaƙi, za mu je kasuwanci, mu yi kasuwanci, mu je masallaci mu sallah. To kaga ya kamata cututtuka dai alƙawari kan cewa zai bada, ya kamata kai ma ya baka yan naka. Mu yan Gombe.
To Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya, Allah ya saka.
To na gode, na gode.
Yawa. To ga dai yadda kiraye-kirayen ke shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Umar, kana magana da Aminu daga Kano.
To Malam Aminu Kano, barka da shigowa.
Madalla. Ni na so ne magana kan convention na APC.
To bismillah.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, APC za mu convention din mu cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa. Kuma mu maganar Muhammadu Buhari muke bi. Da abin da Buhari ya faɗa kan jam'iyyar nan, mun san ba zai zo ya mana wani abu ba na wanda bai kamata ba ko bai daidai ba. Kuma maganar da kai akan a gaya wa a faɗaɗa wani aiki da APC ta yi iya a jihar Kaduna ma, ya hau jirgi ya je, ya hau jirgi daga Kaduna ya je Abuja, da akwai aikin?
Haka ne, babu ƙwarai.
Yau ai ba sai an je wani guri ba. Kuma irin su, wallahi wallahi ban taɓa ganin shugaban ƙasa wanda ya empowerment, ya taimaka wa mutane, ya taimaka wa noma, billahi lazi na fi shekara 40 kamar Muhammadu Buhari, ban taɓa gani ba. Ni na gaya muku, a cikin gidanmu wallahi an ɓoye kayayyaki na noma na tallafin Ungogo Local Government. Billahi azim ɗan kasuwa aka ringa kira ana siyar masa da kayan nan. Kawai dai a magana cewa wannan abubuwan baya zuwa ga talaka, baya zuwa ga wanda ya dace. Na yadda an ci amanar Buhari, amma billahi azim mu mun gani empowerment din da Muhammadu Buhari ya yi, billahi azim ba a taɓa yin wani shugaban ƙasa a Najeriya wanda ya empowerment a ɓangaren noma da ɓangaren kasuwa, a ɓangaren lafiya, billahi lazi kamar Muhammadu Buhari ba. Ni na san wannan. Kuma wallahi mu ko a gaban Allah, ni ina so a tsayar da ni a gaban Allah, a abin da na gani ni nake faɗa, ba ƙarya, ba wani siyasa, babu komai. Wallahi wallahi kuma in Allah ya da jam'iyyar mu ta APC sai mun yi mulki shekara ta 50.
To muna godiya Malam Aminu Kano. Muna godiya da wannan gudumawa taka, Malam Aminu Kano. Madalla. To ina ga kamar ya kamata za mu iya ƙara ɗaya ko? Bari mu ƙara ɗaya sai mu ga yadda za mu abin nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa.
Malam Umar, na kwana.
Eh, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya gajiya?
Eh, lafiya kalau, lafiya lau.
Yawa. Gaishe min da kakana Fatima. Kana magana da Abubakar daga Jalingo.
To Malam Abubakar, ya Jalingo?
Jalingo lafiya kalau, ba komai.
To madalla, tana Fatima tana jinka.
Ok, na gaishe da honorable kuma.
To madalla, yana jinka.
Yawa. Na ce Malam Umar, zan ɗauko magana ne akan zanga-zangan da mata jiya wanda muka gansu suke yi. Kuma wanda jaridun kuyo ta ɗauka. Batun maganar zanga-zangan mata, mata dai suna ihu ne dai bayan hari.
To.
Abin da ya sa na faɗa haka, su sun manta da cewa duk wani mukamin da yanzu gwamnatin da ta shuɗe da na yanzu, duk wani mukamin da aka ba su, yawancinsu suna ba wa maza kunya akan mukamin da ake ba su. Nan ma ba a zo an ce an ba su kashi 10 ba ma a wancan lokacin in ma tukuna. To yanzu an ba su kashi 10, ya kenan za mu gaya da su a ƙasar nan? In haka suke so za su ja da mazan. Kowace mace in tana son mukami ta bugo posta, in dai na siyasa ta bugo posta ta zo ta siya da namijin. In Allah ya bata sa'a, mun san eh sun ja da mu, amma yanzu kan su yi haƙuri kawai.
To muna godiya da wannan gudunmawa
Sannan kuma magana ranar biyu, ina son bako dai ya dan warware min ne.
To, bismillah.
Magana game da magana Abba Kyarin nan. Na ɗaya dai an ce an kai hukumomi dai yan uwan shi ko kamar polisawa dai an ce sun yi bincike, suna bincike a kan shi. Daga nan dai aka ce an tafi kotu. Kotu kuma yanzu kuma daga kotu sai muka ji an ce gwamnatin Amerika za a mika shi a hannun gwamnatin Amerika. So wannan kan iya rashin bincike ne a ƙasa na Najeriya ne ko kuma wani abu? Shi nake son bako dala dan bayyace min wani abu.
To, muna godiya, zai amsa ma insha Allah, zai amsa wannan.
Yawa, to na gode, a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya. To honorable, a cikin mintocin da ba su gaza 5 ba haka, Watakila za ka yi sharhi kan kiraye-kirayen da aka yi, musamman ma kira na ƙarshe ɗin nan da yake maganar bahasi akan Abba Kyari.
Na'am.
Ina jin akwai wanda ya yi wata tambaya kuma ɗazu da farko, ko na mance tambayar, amma dai abin da ba wata tambaya.
Babu wata
Yawa, to bismillah.
To jama'a, barkamu da waraka. Wayanda suka kira waya, musamman na farko shi a faɗaɗa, ina ganin kamar shine tambayan da zaka ke ganin kamar ka Kuma ina ganin ai an ba shi amsa.
Yawa, wataƙila. haka ne, Masa,
Wanda ya ce an samu ƙarshen tashin bama-bamai musamman a masallatayya da kasuwanni da kuma coci-coci, wannan amsa ne. Da kuma wanda ya ce a faɗaɗa zai iya hawa jirgin ƙasa daga Kano, daga Kaduna zuwa Abuja, wannan shi ma me yake da suna, amsa ne ƙwarai da gaske. To abinda dai mutane suke korafi a kai shine wasu sun kira suna nuna cewa dai jam'iyyar APC komi na nan lafiya kalau, kuma za a yi taro lafiya, za a tashi lafiya. Ni ma a matsayina na dan jam'iyyar APC kuma wanda zai iya kiran jama'a su zo a shiga jam'iyyar APC, fata na kenan, kuma in Allah yadda za a yi taron nan lafiya kuma za a tashi lafiya. Shi ma a faɗaɗa mun sani kila an ɗan samu wani saɓani ne na siyasa wanda yake ko ni ɗin inda akan wannan saɓanin zan zauna, to za mu faɗi maganganu wanda ba su da daɗi, amma dai a ƙara yin haƙuri domin mu'amala kowace iri ce akwai saɓani, akwai kuma
To amma za ka je wajen wannan gayyata da ya maka na karɓan sa PDP, ko za a bashi haƙuri ne?
Eh, to gaskiya kiran gayyata da ya mana, zan dai bashi haƙuri, saboda a matsayina na ɗan jam'iyyar APC idan ban yi ƙoƙari a faɗaɗa ya dawo an fasa wannan taro ba, bai kamata a ganni ma na ansa wannan gayyatan ba. To sai a wannan da ya yi maganan abin da ya ɗan shige mashi Akan magana Abba Kyari.
duhu akan Abba Kyari.
To magana Abba Kyari dai a farko, mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, abin da yake faruwa a yanzu ba ma jin daɗi, domin iya gwargwado mun sani Abba Kyari ya taka rawan gani ƙwarai da gaske wurin nema ma mutane maslaha game da 'yan ta'adda da dai sauransu, wanda yake cewa abubuwan ba a ɓoye suke ba, a bayyana suke. To kuma Abba Kyari a matsayin shi na ɗan adam dama zai iya yin ba daidai ba, kuma duk wanda yake mu'amala da kowane ɗan adam ya ce a ko da yaushe ina so ka tsaya ka yi komi akan daidai, to ya yi kuskure, ya kuma jahilci wane ne ɗan adam. To muna yi ma Abba Kyari fatan Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen waɗanga jarabawa, domin ni a matsayina na ɗan Najeriya kuma musulmi wanda nake kallon al'amuran, ba ka iya gamawa da duniyan nan sai in ka ƙare da ita. Ma'ana ba ka san menene an jima zai faru da kai ba, na jarabawa ko na alkhairi, sai in ka bar duniyan. To muna mashi fatan Allah ya kawo ƙarshen waɗanga jarabawa, inda kuma yake da wasu 'yan kurakurai, idan an zo ƙarshen waɗanga abubuwa shi ma sai ya gyara. To abin da yake tambaya akan cewa an ce za a je kotu, kuma har shi Abba Kyari ɗin ya nemi beli, kotu kuma ta hana saboda ta jaddada cewa akwai kotun da ta fara cewa a ci gaba da ajiye shi, kada ba da shi beli. To abin da ni na gani a farko ma, yanda aka fitar da abubuwan da ya faru da Abba Kyari, ni a nawa mahanga kamar akwai kuskure. Mutane nawa ne a Najeriya suke aikata laifuffuka da suka fi irin na Abba Kyari? Ni da kai da kowa baya sani, sai dai a nemi hanyoyi cikin sirri a gyara waɗannan matsaloli ɗin. To idan Abba Kyari har ya iya ba da gudunmawa da ya kawo ma Najeriya wasu ci gaba ta ɓangarori daban-daban, to ba wai ina cewa Abba Kyari bai aikata laifi ba ko ya aikata laifi, don kowa Waɗanda ke tsare da shi yanzu ba su iya tabbatar da cewa ya bata ya kamar magana da na yi ne a can baya. Duk wanda ka riƙe a matsayin kana zargin shi da aikata laifi, in ba kotu ta baka magana cewa wannan ya aikata laifi kaza da muka yi tuhuman shi, to baka da hujjan cewa ya aikata laifi. To yanda aka fitar da har bidiyon nan da Abba Kyari ke cikin mota yana magana da wani, a matsayin shi na jami'in tsaro, a matsayin mutanen da kuma suka yi wannan abun na jami'an tsaro, ni a nawa mahanga, zan iya yin kuskure a wanga tunanin nawa, amma ni ina ganin kuskure ne. Wasu suna cewa an nemi Abba Kyari bai je ba. In aka bar ni kuma wannan ma shi ma gazawa ne na jami'an tsaron Najeriya su fito su ce an nemi Abba Kyari bai je ba ne shi yasa aka yi haka. Ai Abba Kyari a ɗan sanda ne, kuma mataimakin kwamishinan ɗan sanda ne a Najeriya. Shine ma'anan DCP kenan, Deputy Commissioner of Police. Akwai hanyoyi da dama, ko da ta ɓangaren IG ne, IG ko waya ya buga mashi ko text message ya mashi, muna neman ka, ana tuhuman kaza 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 a kanka, Abba Kyari zai iya zo. Idan ma Abba Kyari bai zo ba, 'yan sanda, IG yana iya tada mutane da zai sa su je su ɗauko Abba Kyari duk inda Abba Kyari yake. Idan Abba Kyari ya zo, sai su nuna mashi an yi kaza, an yi kaza, ana tuhuman ka da kaza. Ni a nawa gani, tozarci a kowane ɓangare ya zo, in dai ba a riga an gama tattara komi an samu amsa akan shi ba, to akwai kuskure a mu'amalan yau da kullum, domin mutane nawa ne suke aikata irin abin da Abba Kyarin ya aikata amma kai baka san su ba. To waɗannan abubuwa ɗin mun so a sa hikimomi sosai, inda an yi waɗannan abubuwa ɗin aka kama Abba Kyari da laifin, a sirrincin aka hukunta shi, kai dai ba a aibata maka Abba Kyari ba, ka dai ga an hukunta Abba Kyari a misali, ko ba haka yake ba? To waɗannan abubuwa ɗin duk suna nan. Yanzu illan wannan abun da aka yi zai iya yiwuwa akwai jajirtaccen jami'an tsaro waɗanda ke ƙoƙarin ba da rayuwarsu, su sadaukar da iyalansu da komi da jin daɗinsu, su yi abubuwan da Abba Kyari ya yi, to ba za su iya yi ba, jikinsu zai mutu. To waɗannan abubuwa ɗin sai ka balli ɓangarorin duka guda biyu, da magance ta'addanci da kuma me yake da suna tabbatar da hukunta wanda ya aikata laifi, duka ɓangarorin sa hikima ba.
To, Honorable Mansur
To sai maganar da yake cewa menene zai sa a ce za ka yi Abba Kyari a Amerika?
Ƙasar
Ƙasar Amerika, to cikin sakan 30
Gazawan bincike ne na hukumomin Najeriya ko menene? To a nawa gani dai, ko da babu gazawa, shi ma a ce a ɗauki Abba Kyari zuwa Amerika don ya huskanci bincike a can ha hukunta shi, shi ma kuskure ne. Kowane irin hukunci ne za mu iya hukunta Abba Kyari a Najeriya yi. Na hukunta shi a Najeriya ba shi kenan ba.
To Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka bayar, wanda ka bamu lokacin ka har kawo yanzu. Ina ga Fatima.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin, a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, da kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa, da ma waɗanda ba samu shigowa ba, da ita kanta hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, muke cewa mu yi da lafiya.